Daga cikin magabata akwai wanda ake kira da suna Iyas bin Muawiya. Lokacin da mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, sai aka ga ya fashe da kuka, ya yi kuka mai tsanani har sai da mutane suka tausaya mishi, suka ce da shi, "Me yasa ka kuka ya kai Iyas?" Sai ya ce, "Ya kasance ina da ƙofofi ne na aljanna guda biyu a buɗe wanda nake da daman shiga aljanna ta sanadiyansu, amma a yau gashi an rufe guda ɗaya, ita ce mahaifiyata wanda Allah ya ɗauki rayuwarta." Wani a cikin Albidaya wa Nihaya. Sannan Muhammad ibn al-Munkadir shi ma ɗaya ne daga cikin magabata nagari, ya kwana tare da shi da ɗan uwansa da ake ce da shi Umar. Shi wannan Umar ɗin ya kwana yana sallan dare, shi kuma Muhammad ibn al-Munkadir ya kwana ne yana matsa mahaifiyarsa ƙafa, yana goge mata ƙafa, yana lausasa kafan, kaman ka ce ya sa mata ruwan ɗumi, ya shafa mata mai, yana ɗan mata tausa saboda ta ji daɗin bacci, yana kuma ɗebe mata kewa, yana hira da ita, saboda idan mutum girma ya zo mishi yana buƙatan ɗebe kewa, kuma ba wanda ya dace da wannan idan ba ɗa na gari ba. Shine sai shi Muhammad ibn al-Munkadir, tare da darajan shi a musulunci, yake cewa, "Ni kuma ban ga abin da ɗan uwana Umar ya yi na sallan dare ya fi abin da ni na yi daraja a wurin Allah ba." Kuma wannan gaskiya ne, saboda shi Umar ya yi sallah ne ya samu ladan sallah shi kaɗai. Shi ko Muhammad ibn al-Munkadir ya yi ibadan biyayya ga iyaye, sannan mahaifiyan shi ta amfana. Da haka mutum biyu su amfana ya fi mutum ɗaya ya amfana.